Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gobe Juma'a insha Allah, masu burujin Usudu, sayakunu al-ashkasu allazina tuqabiluhum, mutanen da zaka iya haɗuwa da su gobe, mufidan laka fi amalikal mustaqbal, za su iya zama masu amfani dangane da kai a cikin ayyukanka na gaba. Wa sayuqaddimuna lakal musa'ada wa da'am, za su iya baka tallafi, imma na shawara, imma na wani abu a zuwa gaba. Mai yiwuwa zaka haɗu da wasu mutane masu amfani, ko da dai a gaba ne za su amfane ka. Sannan abu na gaba, tahtaju ila nazari ila wad'ikal hali, kana da buƙatar duba halin da kake ciki, yanayin rayuwarka, yanayin abubuwa da na yau da gobe, kashe kuɗinka da masaruf ɗinka da sauransu. Susan keɓance ma abin da ake nihi al'amuranka na al-iqtisadiyya, na yanayin tattalin arziki, rayuwarka, kashe kuɗinka da sauran wasu abubuwa, akwai buƙatar ka kula gobe. In muka ɗauki burujin Azra'u, bayanin shi shi ma a taƙaice, gobe lokaci ne wanda ya daidai na duk wani aiki da kake ƙoƙarin halartowa, ka ƙoƙarin tsara shi. Qum bi wada'i khutatik, ka yi ƙoƙarin ɗora tsare-tsarenka da kuma shimfiɗa hanyar da ya kamata ka aiwatar da ayyukanka da tsara ta, wanda a kusa insha Allah za ka iya fara samun ci gaba a yanayin al'amuranka, yanayin kasuwancinka da goben ka fara tsare-tsare. Sai dai diba da gobe rana ce ta fara tsare-tsare, alaika an ta'atani, a gare ka ka kula sosai, bil ikhtiyar hatta la tuksir, da zaɓi. Za a iya samun masu wannan buruji da ruwan ido ko da riri da ido, su kasa tsaya su tabbatar da abu ɗaya da suke so su zaɓa. Shi yasa ma tun farkon bayani aka fara da cewa za su iya tsintar kansu a sabbin abubuwa, wannan zan yi ko wannan zan yi. To akwai buƙatar ka kula sosai gudun kada ka yi asara a gaba. Wanda adam sairi wifqa madrusan, yanayin tsara abubuwanka gwargwadon yanda ya kamata ya yi, in ba su zama madrus ba, a karance ka nutsu ka yi su, sayu'iduka ilal kalfi mubasharatan, zai iya maida ka baya gaba ɗaya kai tsaye. Ma'ana a gobe zai iya tsara wasu abubuwa, ya yi wani zaɓi mara kyau. To shine ake bashi zaɓi ya tsaya dai ya tsara abin da ya kamata ya ɗauka, kada ya yi ruwan ido. In ya ɗauki abin da ba daidai ba, zai iya maida shi baya, ya sa shi asara ga baki ɗaya, ya koma baya, wasu abubuwan su ruguje. Allah ya kiyaye. Za mu taƙaita a nan, mu je bidiyo na gaba mu ɗauki burujin Mizan da Akrab insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.